Alhaji Sabo Nanono ya bayyana cewa dalilin shirya taron na musamman da ƙungiyar yaƙin neman zaɓen shugaba Muhammadu Buhari ta Kano ta yi shine domin su taya juna murna tare da jama'ar jihar nan kan gagarumar nasarar da ya samu a yayin gudanar da zaɓen da aka kammala kwanan nan a faɗin ƙasar nan. Ya bayyana cewa gwamnatin ta APC ta hau kan karagar mulki ne da manyan manufofi guda uku wanda suka haɗa da yaƙi da cin hanci da rashawa da samar da tsaro da kuma bunƙasa tattalin arzikin Najeriya. Alhaji Sabo Nanono ya ci gaba da cewa ya zuwa yanzu batun yaƙi da cin hanci wanda yake matsalarsa babba ce, amma gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta samu nasara mai yawa a wannan ɓangare. Ya ƙara da cewa da wannan ci gaba da aka samu na nasarar zaɓe a karo na biyu, gwamnatin Muhammadu Buhari za ta ɗora a wannan ɓangare da nufin cimma burin da aka sanya a gaba.
Idan ba za ku manta ba, a APC lokacin da aka yi maja ta tsaya a kan abu uku. Na farko, yaƙi da rashawa da cin hanci. Na biyu, abin da ya shafi tsaron ƙasa. Na uku, abin da ya shafi harkar tattalin arzikin ƙasa. To a duk ukun nan ba wanda ba a taɓa gefensa ba, kuma wanda ba a yi nasara a kansa ba.
Da yake magana kan batun tsaro kuwa, Alhaji Sabo Nanono cewa ya yi wasu mutane sun raina irin ci gaban da gwamnatin APC ta samar a wannan ɓangare, ne jaddada cewa a yanzu mutane ka iya yin bulaguro zuwa ko'ina a faɗin ƙasar nan ba tare da wata matsala ba, musamman ma zuwa yankin arewa maso gabashin ƙasar nan. Da ya jiwa kan batun bunƙasa tattalin arziki kuwa, dattijan cewa ya yi gwamnatin ta APC ta ɗaga darajar naira kana kuma ta bunƙasa harkokin noma har a yanzu ta kai cewa an yi matuƙar rage shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje, inda ya fatan waɗannan ci gaba da za su ɗore ta la'akari da ganin cewa an hau mataki na gaba. A jawabansu daban-daban, wasu daga cikin fitattun jaruman Kannywood da ke jihar Kano sun bayyana farin cikin su da samun nasarar jam'iyyar ta APC a Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Sun ce shawarar da suka ɗauka ta mara wa gwamnatin APC baya ta faru ne sakamakon irin abubuwan da suka gani na bunƙasa rayuwar ɗan adam da kuma samar da abubuwan inganta rayuwa.
Muna son wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai tarihi. Kamar da kowa ya sani, 'yan Kannywood suna tare da Baba tun 2013, kuma mun daɗe muna yin irin wannan ayyukan. Amma aikin ya canza salo sakamakon da Kannywood ta yi da Honorable Kasum Sa'idu Adama, ta yadda aka fito da abubuwa na zamani na gabatar da ayyukan mai girma shugaban ƙasa.
Mai taya mu murna wannan aiki da muka yi tsawon watanni 6 ko 5. Fatan mu dama shi Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya tabbatar da ita a daren jiya.
A saboda haka sai suka nemi tallafin gwamnati domin bunƙasa sana'ar su don samun ci gaba da nuna magoya bayan su irin ayyukan da gwamnatin ke yi na ciyar da ƙasar nan gaba. Taron ya samu halartar manyan 'yan siyasa daga ciki da wajen jihar nan. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton.